Maryam 'yar kunama, babi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. A babi na 4 mun tsaya ne a daidai gurin da Kamal yake cewa, ni zaki maida yaro ki, ni zaki raina maye, kin ganni kamar sa'anki, na zama warin ki, ko zaki je gidan matar da zan aura ki zage su ta tas saboda kina bakin ciki da ita? Ba a aure aka auri uwar. Kafin ya karasa ta sa kafa ta haure shi, ta yi sa'an daidai kan joystick ɗin shi ta bashi mugun tokare da har sai da ya baje a ƙasa. Zabura ta ta miƙe yana murƙususu kafin ya ankara ta bi shi ƙasa ta ƙarasa sa kafanta ta taka joystick ɗin. Ihu mai ƙarfi ya saki yana wuntsilawa. Ranta ɓace ta ce, wallahi Kamal, duk iskancin ka kar ka ƙara sa sunan uwata ko ubana, ka tsaya iyakan kaina, ni ce taka ba su ba, ni ma baka auro ni don zagi da duka ba. In za ka yi aure ka auro duk mutan duniyan nan sam, tunda ba a kaina suke ba, ba zai dame ni ba. Tana gama faɗa ta juya ta yi sauri ta buɗe ƙofar ɗakin ta ta faɗa ta kulle, gabanta na tsananin faɗi. Ya jima kwance yana azaba fiye da 2 hours kafin ya ja jiki ya tafi bedroom ɗinsa. Da ƙyar ya kai wajen side drawer ya jawo wayan shi ya lalubo numban Khalid ya ce masa ya zo ya kai shi asibiti, ba shi da lafiya. Ɓangaren Khadija ko tana datse ƙofar ta barki a jiki gudun kar ya ɗauko extra key ya buɗe, ya sa ta jima jingine da ƙofa tana mai da numfashi kafin ta cire hijab ɗinta ta zauna kan kujera ta rafka tagumi tana tunanin rayuwarsu ta baya. Irin rayuwarsu ta baya da Maryam ta maida ta koma ta maida ta komin ta ƙawarta tana iya sadaukar da farin cikinta akan Maryam, ashe ita ko dariyan fatan baki take mata. Lalle kam dariya ba so ba. Firgita fridge ɗinta ta buɗe ta ɗauko Fresho ta buɗe ta kwankwaɗa, sanyi ya ratsa jikinta da zuciyarta. Ɓangaren Kamal ko zuwa yayi ya tarar da abokin nasa riƙe da sandar girmansa. Nashi ya damƙe ta gaban shi gaba ɗaya yana ta yamutsa fuska, zuciyar shi yana addu'a Allah ya sa bata kashe masa gaba ba. Taimaka masa yayi a hanzarce suka fita, ya sa shi a motar bayan ya kwantar masa da kujera. Khadija ko tana jin fitar shi ta fito falo ta ɗau ledan maganin ta, komawa ɗaki ta yi ta aje kafin ta fito ta yi alwala isha'i da kanta. Ta fito ta yi alala Irish da hanta da sauce ta juye a abinci a flask ta koma ɗaki. Daidai da ita ta yi ba ta yi da shi ba, ko ta yi da shi ba ci zai yi ba. Sai dai ta ba su baba mai gadi. A asibiti ko bayan sun ga dokta an yi gwaje-gwaje, result ya fito, dokta ya tabbatar da cewa jijiyar joystick ɗin shi ta take da take kawo maniyyi ta yi laushi. Da an ƙara bugun shi a wajen za ta tsinke. Ba shi magunguna ya yi da allurai da kuma ba shi shawarwarin kar ya yi saka sai nan da 2 months. Dakta ya ɗaura shi akan magunguna masu kyau. Kamar ya cika fam. Khadija in ya kama ta sai ya illata ta, uwa uba mai zai ce ma Maryam da ta san yana aiki yanzu ko ya zama fankon ashana. Zuciyar cike da sake-sake Khalid ya zo ya aje shi a gida ya wuce. Ko da ya shiga falon da harara ya bi ƙofar ɗakin Khadija yana ƙwafa kamar tana kallon sa. Tun daga lokacin suke wasar ɓuya da Khadija bata fito ba sai bata fitowa sai bai nan. Gashi ɓangare guda ya kasa gaya ma Maryam. Maryam ko rashin neman da bai mata ba ya mata daɗi yadda za ta gasa kanta ya ji ta zamzama tsoki. Anti Maryam ta kira shi maganan gida da za a yi ma amar ƙanwarta jere. Hankalin Kamal ya tashi har ya fita ya dawo. Tana zaune falo ta mimmiƙe ƙafa ta yi farfesun kayan ciki, yaji ya fi nata haɗa tana haɗawa da bread tana ci tana korawa da shayi. Ba ta yi aune ba ta ga mutum a kanta ya haɗa gidan sama da na ƙasa, duk da gabanta na faɗi ta yi matuƙar tsorata, saura kaɗan fitsari ya kubce mata. Don da tsoron ta da firgicin da ta yi ta galla masa uban harara da manyan idanuwanta. Wani tunani wani tuƙin baƙin ciki ya zo masa zuciya, cike da mamaki yake kallon ta, san ba ta tsoron shi yanzu. Da ko ɗaga ido ba ta yi ta kalle shi ido cikin ido. Buɗe baki ya ce, ke ya muka yi da ke? Kin raina ni ko? Dan kin ga kin min iskanci na ƙyale ki, kin ci bilis ko? Ki tattara kayan ki ki koma BQ. Wani miƙewa ta yi a zabure tana aika masa da wani mugun kallo ta ce, Kamar in duk duniya za su taru wallahi su ce in tashi in bar maka fat ɗin nan, wallahi ba zan tashi ba. Sai dai in cewa kai in tafi gidanmu ka sake ni. Zan kwashe kayana ko tas in bar ma gidanka. Duk da zuciyarta cike take da tsoro, amma a zahiri tsoron ya tafi. Dakewa ta kamar bishiyar rimi. Bata ba shi daman yin magana ba, ta ci gaba da faɗin, kaga duk da four bedroom ne a fat ɗin nan, wallahi baka isa ka shigo min da wata shek. Wani mugun mari ya saukan mata a lallausan kumatunta da sai da ta buɗe magananta. Dafa kumatu tai tana bin shi da mugun kallo, yana ƙoƙarin ƙara mata ta wani cafke hannunsa da zafin nama tana girgiza kai yayin da hawaye masu ɗumi suke bin kumatun. Ta ce, wallahi Kamal, kada ka ƙara tafka kuskuren marina. Mari na daga cikin mafi mugun ƙasƙancin abu. Tashi tashi ne ka sa a zuciyarka ba zan yi ba. Tana ƙara magana ta yarfar da hannun shi. Baki sake yake kallon ta tana ta haƙin cewa kamar gidanta ne. Komai komawa ta yi ta zauna ta ci gaba da cin abincinta hankali kwance kamar wani abu bai faru ba. Waya kwafa ya ce, wallahi Khadija sai na gara miki zama. Ba tashi rashin kunya kike ba, tunda kin tashi kin ki tashi haka zan shigo da Maryam gidan nan fat ɗin nan kina gani, wallahi sai dai ciwon zuciya ya kama ki. Tsaki ya ja ya fita yana cewa sakarya kawai. Kamar da dutse yayi magana, ko motsi ba ta yi walle ta san da ita ake yi. Kai loma kawai take tana kallon TV kamar ba wani mahaluki a ɗakin. Ya ƙara wani mugun ƙuluwa ganin ta yi shiru kamar bata ji shi ba. Kwafa ya ƙara fita fu. Da kallo ta bi shi tana mai mamakin mugun halin shi. Shi ko tafiya ya yi gidan su Maryam ya ba su haƙuri, ya ce faɗe za su zauna da Khadija, ba sai an kawo mata kaya ba kafin ya gama ɗayan ginin shi. Da ‘yan uwanta sun ƙi yarda, da suka ji ya ce kafin ya gama ɗayan ginin shi haka suka yarda. Kamfani ya je ya sai sababbin furniture na gado ya tafi da su gida, suka cire wa'ancan suka sa sababbi, don Maryam ta ce ba za ta kwanta a gadon da Khadija ta kwanta ba. Raba falo ya maida kayan Khadija can gefe da gefen dining da dining ɗinta, ya sa aka sa kujerun Maryam a ɗaya ɓangaren da dining ɗinta. Store ɗin Khadija ya shiga ya kwashe kayan abinci ya maida mata kicin ɗinta a ƙasa. Kitchen cabinet ya maida mata kicin ɗinta a ƙasa, kicin ɗinta ƙasa. Kitchen cabinet ya ce ma iyayenta suka zo kayan su zo su kwashi kayan kicin ɗinta. Duk shige da ficen su Khadija na kallon su, bata fito ba balle a ce ta yi. Wallahi Maryam ko ki bari, wallahi Maryam ko ki bari in ci ki ko in je in faɗa wa Kamal ɗin halinki. Dan Allah Khalil ka yi haƙuri, saura kwana 2 biki na da ina haka ne da ban hana ka, ka bari a ɗaura, zan rinƙa fitowa a duk inda kake ina samun ka, ba shine burinka ba? A'a wallahi tun da kika shigo ɗakin nan dole sai kin bani kafin ki fita. Ni ma na ɗanɗani gyaran amarcin. Bai ba ta damar magana ba, ya buɗe baki ya haɗa bakin su ya fara aika mata da wani mugun kiss mai kashe jiki da zautar da wadda ake aikawa. Take ita ma ta tafi harshen shi tana tsotsa tana mai miƙa tana turo mai ƙirji tana goga masa breast ɗinta suka sauke zazzafan ajiyan zuciya. Kai hannunsa ya fara matsan breast ɗinta yana yamutsa su tana sauke ajiyar zuciya, yana riƙo nipple ɗinta yana murza su. Tura hannunta ta yi cikin wandonsa ta kama joystick ɗin shi tana murzawa, bakinta na jijjiga, ɗaya hannunta yana cikin rigar shi tana shafa ƙirjinsa. A hankali ya zare mata kaya ya cire nashi ya tura ta tsakiyar gado ya ware mata ƙafa. Danna mata chest ɗin shi a cikin pussy ɗinta, wata ƙara ta saki don shiga shi. Ta ji azaba don ɗinkin da aka yi mata bai gama warkewa ba. Haka suka ci gaba da bujurinsu har kowa ya samu nutsuwa. Ya ƙyale ta ta wanka ta tafi gida bayan ya bata 500,000 gudunmawa. Da ta koma gida ruwan zafi ta shiga tana ta gasa wajen don ta aikaci don tana so ta ji ta zamzam. Da la'asar haka suka shirya suka tafi kamu. Wai ke Maryam, kwata-kwata a sha'anin bikin nan ban ga Khadija ba da Zainab. Taɓa baki Maryam ta ce, Anti Sa'a, Momi ɗazu ta gama tambaya ta, Khadija ba ta da lafiya, Zainab ko ƙanin babanta ya rasu, kin ji dalilin da ya hana su zuwa, kuma ma banda kirki ban kai ma Umma Umma Khadija katin biki na ba, don tana mugun so na ita ma. Ke ma shaida ce, Anti Sa'a. Allah sarki, Allah ya ba Khadija lafiya. Ai ko zaki ban numban ta in kira ta. Khadija tana burge ni, tana da kirki sosai, ina son ta, duk cikin ƙawayenki ta biyo halin iyayenta. Sanyin hali umman su yana burge ni, bata ko magana sosai. Allah ya ba ma ummanta lafiya dan na san tana da hawan jini. Wayyo wayyo, ashe tana da hawan jini, Maryam ta ce a taƙaice. Anti Sa'a tana ta kawo ma Maryam maganan Khadija, Maryam na kaucewa. Ana kuwa biki aka yi wankin amarya. Washe gari ko da misalin 11 na safe dukkan jama'a suka shaida ɗaurin auren Maryam Sa'id da angonta Kamal Muktar. Murna wajen amarya da ango da suka ji an shafa fatiya babu kama hannun yaro. Tana ji an ɗaura auren ta ɗau waya ta kira Zainab ta shaida mata an ɗaura, sai dai baƙin ciki ya kashe su zama da Kamal har abada. Murmushi Zainab ta ce, Allah ya wargaza auren, insha Allahu ba zai je ko ina ba. Tana gama maganan ta kasa wayan, zuciyarta na mata zafi da kuna. Shiryawa ta ce mamanta za ta je unguwa, ta tafi gidan Khadija dan zuciyarta ya koma wajen Khadija, ta je ta ga wani hali take ciki. Yanzu haka mijinta ya auro mata aminiyarta Zainab. Bayan ta isa gidan, kai tsaye ta shigo falon, ta ga yadda aka sauya shi sai mamaki take, ba kowa a falon sai karan TV. Bedroom ɗin Khadija ta nufa, ta buɗe ta shiga, tana kwance tsakiyar gado tana bacci, hankalinta kwance kamar ba ita ba. Kamar ba ita za a ƙaro wa kishiya ba. Zama ta bakin gadon ta samu cinyar Khadija da ke waje ta aika mata da wani tsunguli da ya sa ta tashi a tsoro tana warware ido. Ganin Zainab na mata dariya ya sa ta kai mata bugu ta ce, muguwar banza, har yanzu baki daina halinki ba. Wa ya ce ki shigo min gida har bedroom ba sallama? Haɗa rai ce tana magana tana hararar Zainab da sai dariya take ta ƙarawa da sigar tambaya. Tsagaitawa ta yi da dariyan ta ce, wa ya ce ki bar gidan a buɗe kina bacci, ta ina kunnenki zai ji sallama? Harara Khadija ta ƙara wurga mata kafin ta ce, ta kunnenki, mutum na baccinsa mai daɗi za ki zo ki tashe shi, muguwa kawai. Ya haƙuri Khadija, matar Kamal, uwar gida a wajen Maryam kuma aminiyarta. Da sigar zalawa ta yi maganan tana yi tana kashe ido guda tana mata gwalo. Tsaki ta ja daga ita har Kamal ɗin, na ɗaura ɗamaran cin musu a gidan nan. Kamal bai san halina ba ne ai. Ita Maryam ɗin za ta bashi labari. Wai kin san wani rainin wayo da Kamal ya min, wai sai dai in koma BQ ya sa Maryam ana ai tuni na tashi tsaye na nuna masa bai isa ba wallahi. In yayi wasa yau ɗin nan Maryam ba za ta shigo gidan nan ba. Tabbi, halin Kamal ya wuce tunanina. Anya ba asiri ta yi masa ba? Ta yi baki Khadija ce, in ma asiri ne ya tafi da hali. Asiri ai yana tafiya da hali, wa ya sani ko kwance kwance ya ɓoye halin shi na banza ya bayyana na kirkin. San ban son labarin nan ya je kunnen kowa a gidan nan, kar hawan jinin ummata ya tashi. Ni dai Khadija ki yi haƙuri, duk daɗin zaman gidan iyaye zaman gidan miji ya fi. Wani gidan miji tabɗi ba halan ba dai irin gidan mijin nan ba. Gomma in ta zama a gaban iyayena da kalan wannan auren, wata 3 da kwanaki a maka kishiya, baka ji daɗin amarci ba balle ka tabbatar ɗakin miji ya fi na iyaye. Ni dai ki yi haƙuri, ki kau da kai, ki yi kamar baki ji ba, kamar baki gani ba. Khadija, na san ki da zuciya, ba a yi miki baki rama ba. Wallahi Zainab sai na tanka na ga za a shiga. Idan na ga za a shiga hanci na a cutar da ni. Ok Khadija ki Oh Khadija, kin fiye kafiya da taurin kai, yanzu fa suna son su ga duk abin da zaki yi a ce kishi ne. Kishi fa, kishi fa na jikin cewa zan yi kishi da ita. Taɓarya da zani sauran maza ko kowane Tom and Jerry ya shiga. Na gode ma Allah na kawo budurci na gidan mijina. To ke aka ce miki Maryam ba za ta kawo ba? Dariya Khadija ta kwashe da shi har ta wuntsula ta faɗi a ƙasa daga kan gado ta ce, bari in gaya miki wani story. Nan ta kwashe labarin abin da ya faru a asibitin, labarin da ta ji nurse suna yi ta faɗa ma Zainab. Zainab sake baki ta yi da ido tana sauraron Khadija. Khadija bata damu da kallon da Zainab ke mata ba na mamaki, ta ci gaba da faɗin, wallahi na gode ma Allah baya sex da ni tun farkon aurenmu da yake yi sosai, daga baya sai yayi sati bai yi ba. Ban neman sa don kunya nake yi, daga ƙarshe ma ya daina. Ina ganin last sex ɗin da muka yi ne na samu ciki, amma wallahi in na ƙara buɗe ma Kamal ƙafa shine in ya je an yi sai ya je an yi gwajin ƙanjamau an tabbatar min da bai da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Maryam Zainab take ta maimaitawa.
Ki daina mamaki ɗan Adam Zainab. Maryam duk da suna da rufin asiri, amma tana da shegen son duniya, tana son ƙarin a sata a cikin manyan masu kuɗi wa'anda ake damawa da su. Baccin babanta tsohon edita ne na NTA Kaduna. Ba wani kuɗi ba ne da shi face rufin asiri, Allah da wadatar zuciya. In dai za ta samu kuɗi ta biya ma kanta buƙata, za ta bi maza. An samu kuɗi ko masu kuɗin da kansu su neme ta su bata kuɗi. Ki duba shigarta, yanayin shigarta. Ko ni abba na ya fi su rufin asiri, ba na yin shi. Sauke nan ajiyar zuciya Zainab ta yi ta ce, "Ban san mai na yi mata ba, mai na tsare mata ba. Har kullum rami na take shiga." Sai yanzu Zainab ta iya buɗe baki ta yi magana cikin sanyin murya ta ce, "Ki yi haƙuri Khadija, kowa da yadda Allah ke jarabtar shi. Ke Allah ya jarabce ki da mafi mugun abokantaka. Ka so mutum ya nuna maka so a fili, amma a zuciyar shi kamar ya kashe ka. I hate fake love, fake friends, fake relationship. Ki ta haƙuri da addu'a. Ni ma zan taya ki insha Allahu. Haƙuri alkhairi ne. Ke Zainab, ki daina gaya min zaman haƙuri a nan gidan, tunda ita ‘yar kunama ce, bata san na gida ba. Zan nuna mata ni cinnaka ce, ban san na gida ba wallahi." Khadija kenan. Ki dai ni dai ban yi aure ba, ba zan so ke ma auren ki ya mutu ba. Ai wallahi Zainab, ba dan zunubi da gudun fushin Ubangiji ba, da na ci kwalar Kamal sai ya sake ni, kuma ban so in yi abin da zai taɓa zuciyar iyayena. Kalmar rashin mutunci wace ce ban ji ta daga bakin Kamal ba. Akan ƙarin aure, zagin cin mutunci iyaye da ba don wallahi Kamal ya ganni a tsaye ba, da har duka na sai yayi. To Allah ya sauwaƙe. Ci gaba suka yi da hira take suka yi aikin kicin sai tare suka yi aikin kicin sai gab da magariba Zainab ta tafi tana mai ƙara ba Khadija haƙuri. An ɓangaren amarya har da kiɗan kalangu. Bikin nan gabaki ɗaya ba a kira malam ba sai shaiɗanu. An yi ɓarin kuɗi kamar ba a so. Sai bayan isha'i aka tashi, lokacin an ɗauka amarya, ɗaukan amarya sun zo, iyayen bogi da ya haya. Bayan iyayenta sun gama mata faɗa da nasiha, aka fito da ita aka sa ta a mota sai gidan miji. Babu ko ɗigon hawaye a fuskarta. Babu ko ɗigon hawaye a fuskan wannan amarya. Khadija na daga cikin ɗaki ta jiyo shigowar motoci harabar gida, sai guda ake. Ɗaukar remote ta ƙara volume ɗin TV da take kallo, ta daina jin hayaniyarsu. Ko da aka shigo da ita aka rasa wacce za ta sauke ta, ba a ga idon uwar gida ba ko ‘yan uwanta. Haka nan aka kai ta ɗakin ‘yan uwanta, suna ta masha Allah, musamman yadda aka tsara falon ya haɗu. A hankali suka watse, sai daga ita sai ƙawarta Fari'atu da Naja. Suna ganin mutane sun watse suka fara shafe-shafen juna. Maryam kallon su kawai take, ba su kunyan neman juna a gabanta. Jin motsin shigowa ne yasa ta daka musu kuku suka bar abin da suke suka gyara. Abokan Kamal da Kamal sai ƙamshi suke yi. Bayan an yi wasa, an yi barkwanci, aka saya baki su ma suka wuce, sai amarya da ango. Matsowa ta ta fara shafa shi don ta sha wani magani a wuya take, tana buƙatar mijinta sosai. Gaban Kamal ya yanke ya faɗi da ya tuna cewar ba zai iya yin sex ba. To masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku mana liking haɗi da comment domin jin ra'ayinku, ya ƙorafi game da ba. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.